To, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko kuma dai masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda ga masu bibiyar al'amuran siyasa ta yau da kullum suna ganin fuskar bakonmu, wasu za mu iya cewa sun sani ko sun waye da fuskarsa. Wasu kuma sun turo mana saƙonni cewar lallai ya kamata a ce an gayyato muku shi. Alhaji Yahaya Bagobiri guda ne cikin dattijan siyasa a jihar Kano waɗanda aka dama da su shekaran jiya da jiya, gashi yau ma cikin ikon Allah ana ci gaba da damawa da su. Alhaji Yahaya Bagobiri, a madadin masu kallo muna maka maraba da bamu dama a cikin wannan shiri.
Barka kare.
To, bisa al'adar shirin mukan bayar da dama ga bakonmu domin ya gaya mana takaitaccen tarihi na gwagwarmayar da ya sha a fagen siyasa tun daga lokacin da aka fara zuwa yanzu. Alhaji Yahaya Bagobiri, da me zai buɗe mana?
To, kamar yadda na faɗa, suna na Yahaya Umar Aliyu Bagobiri. An haife ni a ƙaramar hukumar Shanono, wani gari ana ce mai Faruruwa. Kuma na yi makarantar firamare a Faruruwa Primary School 1950 da wani abu zuwa da 60 da wani abu. Na gama, na tafi Gwarzo Government Secondary School, kuma inda ban ƙarasa ba na tafi aikin ɗan sanda abokin kowa a wajen 1974, kamar yadda na faɗa maka. Na shiga wannan aiki na ɗan sanda abokin kowa. Daga nan na yadda kaki, na koma harkokin siyasa. Da aka kaɗa gangar siyasa 1979, 1979, na PRP, daga jam'iyyar PRP, kuma ina nan na riƙe ma'ajin PRP na Gwagwarwa, mazaɓar Gwagwarwa, shine Gwagwarwa constituency, Gwagwarwa D2. Daga nan ana siyasa har muka taho muna jikin shi gwamna na wannan lokaci, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Kuma babu shakka daga nan tafiya tana tafiya, sojoji suka rushe jam'iyyar PRP, NPN, NPP da GNPP. Haka dai aka sake kafa ƙungiyoyi, muka bi jagoranmu shine Muhammadu Abubakar Rimi. Tafiya tana tafiya, aka zo aka kafa jam'iyyar SDP da NRC, wanda ake kira a little bit to the left, a little bit to the right. To haka muka taho tare da limamin canji Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Na zama sakataren jam'iyyar SDP Fage da Nasarawa. Daga nan na zama shugaban jam'iyyar SDP Fage da Nasarawa kafin a raba ta kenan. Wannan na taho, na taho, kuma duk inda Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi zai je, Allah ji kansa, ina ganin zan iya zama na uku ko na huɗu wanda muke take mai baya, ko Kano ko wajen Kano. In dai zai tafiya, to insha Allahu tare za mu tafi. Muna tafiya ƙwarai da gaske, kuma a wannan lokaci har ya zuwa rasuwarsa ba a yi gwarzon ɗan siyasa mara tsoro jarumi kamar Muhammadu Abubakar Rimi ba. Duk wani koyarwa ta siyasa, bakin gwargwado gurinsa muka koya. Wannan shine abin da ya faru, kuma har Allah ya mai rasuwa. Daga nan aka kafa jam'iyyu daban-daban. Duk jam'iyyar da na shiga, ba sosai nake barin wannan jam'iyyar in koma wata ba, sai dai ko rushe ta aka yi ko kuma wani dalili haka, amma dai ban taɓa fita daga wata jam'iyya ba in koma wata jam'iyya. Har aka zo jam'iyyar PDP nan a 1988 zuwa da tara. Aka kafa ta, aka raɗa mata suna a Sheraton Abuja kenan. Muka tafi tare da limamin canji, muka shiga jam'iyyar PDP, kuma aka yi gwagwarmaya a ciki. A taƙaice, na riƙe mukamai da dama a cikin jam'iyyar PDP nan. Na yi kuma Director General na Chief Samuel Olu Falae lokacin da yake Wato neman shugabancin ƙasar Najeriya, na riƙe Zamfara, Sokoto, Kebbi, inda muke zuwa muna yaƙin neman zaɓe. Daga nan, bayan an dakatar da su daga harkokin takarar shugabancin ƙasa, akwai Chief Samuel Olu Falae, na zama ɗaya daga cikin daraktocinsa, kuma hatta hada-hadar abubuwan da ya yi, ni na biya kuɗin Kaduna da delegates ɗinsa da abubuwansu da kula da su, ni na kula da jihar Kaduna, har Allah ya sa kuma muka ci zaɓe a lokacin soja suka iba da shi. To haka dai abubuwan da yake ta tafiya kenan. Muna cikin tafiyar PDP har ya zuwa yanzu nan da nake magana da kai, ni ɗan jam'iyyar PDP ne. Wannan shine takaitaccen tarihi a abin da ya shafi siyasa da kuma sha'anin rayuwa. Na rage maka baya, na yi kasuwanci. Na zama dealer a Nigerian Sugar Product, na zama dealer a kamfanoni daban-daban wanda nake karɓar kaya nake kasuwanci. To wannan shine taƙaice na abubuwan da muke ciki. Ya zuwa yanzu ni ne shugaban kwamitin dattawan jam'iyyar PDP na jihar Kano. Wannan shine takaitaccen tarihin da ake ciki.
Haka. To bisa al'ada daman Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba. An sha gwagwarmaya, faɗi tashi da ƙalubale nan da can.
Haka.
A cikin wannan tarihin da ka zayyano, ko akwai wani abu da ka koya na darasi mai raɗaɗi a cikin duk wannan gwagwarmayar da aka yi wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, ya faru a cikin gwagwarmayar siyasa?
Eh, da siyasa akwai da yawa.
To a bamu misalai.
Ɓacin rai akwai shi a siyasa. Na son in ga maka daga cikin shafi na ɓacin rai na siyasa, ko shugaban ƙasa kake, ba za ka yi kwana 7 ba sai ka sadu da abin da zai ɓata maka rai, duk daɗin mulkin da kake ciki. Sai aƙalla an zo maka da wata magana da za ta ɓata maka rai fagen siyasa. Mun taɓa shiga wani zaɓe na tsaya da kanka, shine zero party. That was shekara kusan lokacin dai Babangida na shugaban ƙasa aka yi wannan tsaya da kanka. Muna cikin harkokin hada-hadar campaign, mun yi imani cewa in dai an zuba wannan zaɓe ɗan takara ta ne zai nasara. Sai aka sanar da an yi disqualifying ɗinsa. Wannan ya saka mun ina tuƙa mota na tafi na faɗa rami, ban ma san na faɗa ba.
Subhanallah.
Tun daga zuwa wannan lokacin har yanzu hawan jini ya kama ni kuma yana jikina. To ɗaya daga cikin ɓacin ran siyasa kenan. Nasarori kuma Allah ya sa an samu nasarori da dama. A wannan unguwa da muke tare da kai, na tsaye da kansiloli da dama sun ci zaɓe, na tsaye da ɗan majalisar jiha ya ci zaɓe, na tsaye da 'yan majalisun tarayya da dama sun ci zaɓe, na kuma goyawa tsohon kakakin majalisar tarayya baya, Alhaji Ibrahim Salisu Buhari, ya zama spika kakakin majalisar ƙasa. Ni ne da DG General wanda ya zama kakakin majalisar tarayya na Najeriya, Ibrahim Salisu Buhari. To haka dai mukamai daban-daban na sha goya wa sanatoci baya sun ci zaɓe, na goya wa gwamna baya, duka dai na riƙe mukamai a jiha, special advisor to the governor, duk na yi waɗannan mukamai na riƙe. To haka dai abubuwan suke.
To amma ta fuskar abin da ya shafi alaƙarka da abokanan gwagwarmaya ta siyasa, a ce watakila wani ya zo ya yi maka wani abu a siyasance da ya zama ya janyo ɗumamar yanayi har an samu kace na ce a tsakaninku. Akwai irin wannan labarin a cikin abubuwan?
To ni gaskiya, wato dangane da in yi wani rigima da mutum ko in ɓata mai rai ko in da kai, duk wannan ina yi. Amma bana kuma kwana da mutum a zuciyata ko ya tare min gaba ko wani abu. Babu wannan. Gobe in mun haɗu da shi kuma za mu gaggaisa mu mu'amala mu yau da kullum. Dama haka rayuwa take, bai kamata ka riƙe mutum ba. Ba na taɓa kwana da wani.
Amma a ce abu ya kai ɓacin ran da har zaka iya dukan mutum kuma gobe ku gaisa?
Na shayi ya fi a ƙirga.
A siyasa?
Kwarai kuwa.
A ba mu tarihin waɗanne ne irin wanda aka saka.
Eh to, kamar dai da ka sani, mu gaskiya dakaru ne na limamin canji. Iri na irin su Alhaji Sa'idu Garba, Irin su Mutar Ishak, irin su Alhaji Kawu Ino Gujiya da dai sauransu. Idan aka ce limamin canji zai je taro, to babu wanda ya isa ya fara taro mu bashi ya fara taro ba tare da limamin canji ya zauna gurin ba. In ka kuskura ka fara taro Muhammadu Abubakar Rimi bai zauna ba, to sai za mu baje taron mu tashi taron. Sai ya zauna sannan a ci gaba da taro. Wannan shine ka'idar mu, shine kuma abin mu. Idan kuma ka kuskura ka taɓa Rimi ko ka zagi Rimi, karkarwa muke, sai mu ma dukan tsiya. Duk mun sha yin wannan. So irin waɗannan abubuwa na ƙarfafa wanda kake ƙauna, to an same mu a kansa kuma ba taɓa canzawa ba.
Kuma amma shi limamin canji marigayi bai taɓa tsawatar muku cewar watakila a riƙa tafiya sannu sannu ba?
To ai taken mu ne, in kai mima ko mun ga kana da alama za ka yi mima, ba sai ya ce Ba sai kayin ba, sai mi maka.
Ba ma sai kayin ba.
Haka muke, kuma haka kirarin mu na santsi yake.
To akwai gabar da irin wannan ta taɓa faruwa tsakaninku da wasu abokanan siyasa aka janyo kace na ce mai zafi?
Eh to, an taɓa yin irin wannan, ba zan iya tuna da shekarun ba. An shirya wani taro a Central Hotel da waɗansu mutane haka kamar manya-manya suka je suka fara taro. Limamin canji bai zo gurin ba har aka yi nisa. Muna zuwa muka baza tebur, muka daddaki tebur ɗin, kowa kai da kafarsa, muka zauna muka shirya sabon taro, kuma Muhammadu Abubakar Rimi shugabanci taron. Duk mun sha yin wannan abubuwan guri da dama. Ko shugaban ƙasa a lokacin Babangida in ya je guri, to idan dai muka aka ce gare mana mun zo da shi, sai mun hargitsa gurin kafin a ci gaba da taro, sai Muhammadu Abubakar Rimi ya zauna. Mun sha yin irin wannan.
Ita wannan ɗabi'ar ku ce haka?
Eh to, ba aka dai mu ai saboda shugabanmu. Shugabanmu shi muke girmamawa.
To amma wannan bai taɓa janyo musayar yau ko matsala tsakaninku da wasu gidajen siyasar ba?
A to dama mana. To ai lokacin in dai a siyasa ce a faɗin jihar Kano da Jigawa ana maganar Rimi, kuma waye isa, waye ke magana? Ai babu mai magana. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To amma salon siyasar da kuka riƙa yi a wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin shi marigayi limamin canji Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. Idan aka kalli wannan salon siyasar da salon siyasar da ake tafiyarwa a yanzu, yaya za ka iya kwatanta bambancin da ke tattare da siyasar ta fuskar aƙida da kuma tsayawa wajen kare abin da kake
Ai ba ma za ka kwatanta ba. Matasan yanzu ko mutanen yanzu magana ce in kana da kuɗi suna tare da kai, ko in kana da mulki suna tare da kai. Babu kai babu mulki, babu kuɗi, babu kai babu su. Wannan shine ƙaunar da ake yi yanzu. Siyasa ko kusa ba za ka haɗa ta da irin ta baya ba da irin ta yanzu. A zamanin da muke irin waccan siyasa ta baya, babu ko anini, babu ko kwabo, magana ake akan zafin ra'ayi da aƙida wacce aka taso a kanta kuma ake a kanta. Shine gaskiyar magana. Yauwa.
Yanzu abubuwan sun canja, sun lalace.
Yanzu abubuwa ko kaɗan ba za ka iya kwatanta su ba. Magana ake kawai kana zama mai matsayi ko kana da wani abu a hannunka, kai ne ɗan wane jikan wane mai kakawa ne. Ba ka da shi ko layin ba za a biyo ba don ma a ganka ko a gaishe ka.
To ya kake ji ganin cewar siyasar ta canja daga wancan tsari da kuke kai a baya?
Eh to, canji ba na wasa ba. Domin abin da zai kwatanta maka da canji ba na wasa ba, babu yadda za ka kwatanta siyasar baya-bayan nan da ta yanzu. Ko SDP nan ko PDP nan da aka kafa ta da ANPP ko da AC ko da wacece, ba za a kwatanta ta da wannan APC da wannan yanayin siyasar na gwalgwalo irin na yanzu ba. Wanda kawai magana ake akan kuɗi. Za ka ga an fidda kuɗi malala gashin tinkiya ko zambar nawa a ce za a yi wa mutane aiki. Idan ka duba har shekara na watannin su ƙare, kai ba za ka gama inda aka yi wani aiki na wannan kuɗaɗen ba. Yanzu misali zan baka ƙarshen bajet ɗin Muhammadu Abubakar Rimi na barin gwamnati, naira miliyan 159. Ka je ka duba records, za ka ga shine bajet ɗin Kano da Jigawa a wannan lokaci. Da wannan kuɗi yake ba karkara wuta daga nan har Birniwa.
Da wannan kuɗi yake ba da ruwa, da wannan kuɗi yake yin ayyuka na yau da kullum, da tituna da asibitoci da kula da ilimin al'umma.
Amma kuma ana ganin darajar kuɗin ai ta canja, ba irin ta wancan lokacin.
Eh to, mu muka lalata daraja da kanmu ai. Mu muka lalata darajar kuɗin da kanmu da kanmu. Saboda me? Saboda tun da gwamnatin APC ta shigo ta lalata al'amura na ci gaban tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Waɗannan abubuwa, tun daga nan abubuwa suka lalace gaba ɗaya, suka sakwarkwace, ya zamanto babu wani abu da za ka ce gashi APC ta aiwatar tun daga shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari har ya zuwa yanzu nan shekara 2 nan da za a yi bikinta na kwanan nan. Ni ban ga wani ci gaba ba.
Za mu zo ga wannan mataki da za ka auna mana ci gaban ko akasinsa.
Na'am.
Amma mu fara kallon jam'iyyar ka ta PDP da kace har zuwa jibi gaban gobe a cikin ta kake, kuma babu canji sai in wata lalura ta taso wadda kuma ba a ma tsinci kai a wannan yanayi ba zuwa yanzu.
Haka.
Amma a gefe guda gashi ana ganin jam'iyyar ta faɗa rikici mai zafi wanda ana ganin kamar an tarwatse ga baki ɗaya, kowa manyan gwamnoni ma yanzu duk sai ficewa suke yi daga cikin jam'iyyar. Anya akwai makoma mai kyau game da jam'iyyar ta kuwa?
Eh to, tarwatsewa, na fita daga nan na koma nan, ka tsaya ka natsu ka duba tsaf, za ka ga masu cewa na fita daga nan na koma nan wanda suke riƙe da madafun iko ne da ba su yarda da Allah ba ko ba su yarda da ƙaddara ba, cewa Allah da ya ba su a jam'iyyar PDP kamar yanzu ya koma jam'iyyar APC, astagfirullah. Wannan shine tunaninsu, shi yasa suke cewa a inda ka zauna a PDP ai kila ko ka ci zaɓen ai ƙwace maka za a yi, ai APC ita ke mulki tun daga sama har ƙasa, ai wane ne wane ne. To sai ka haɗa lissafin ka na kuskure na wanda ba daidai ba, shikenan sai ka haɗa kayanka sai ka ce ai garan koma jam'iyyar mai mulki, in na ci zaɓe za a bani. Wannan rashin dogaro da Ubangiji Subhanahu wata'ala ne, wanda Allah ne ke ba da mulki a inda iso da kuma inda ya ga dama a kuma inda yake. Saboda kuskure ne mutane suke gaya wa kansu, shine suke canja sheƙa. Amma talaka a ƙasa, talaka mai sunan talaka, wanda tun 1999 da PDP take mulki har ya zuwa 2015 da ta gama mulki, talaka bai shiga halin la ilaha ha'ula'i ba. Akwai hujjoji da abubuwa da dama da za su zan karanta wanda za su nuna maka wannan.
Amma ana ganin cewar ai PDP ku kuka yi kuskuren da ya janyo har aka yi gangan ko aka yi kama kama ma aka kawo Buhari.
To dan uwa, karanta mun kuskuren.
Musamman ɓangaren abin da ya shafi tsaro, ana ganin cewar abubuwa sun taɓarɓare, tsaro ya lalace a ƙasa. Shi yasa ma har aka ce yan hamayya da yawa suka haɗu, har da wani ɓangare na jam'iyyar taku ta PDP ma suka ce gara a zo a marawa shi Buhari baya izo dan a magance.
To Shikenan, tsaya a haka. Yanzu an yi maganin tsaron? An yi maganin tsaron?
Eh, suna cewa an samu ci gaba.
Amsa shine a'a, ba a yi ba.
Amma suna cewa an samu ci gaba.
Ƙaruwa ma yayi.
Matsalar tsaron?
Ƙwarai kuwa, babu ƙasar da ake kama mutum a kai shi daji a ɗaure kamar tinkiya ko rago ya zama kuɗi sai Najeriya. Nan ne za ka kama mutum ka kai shi daji ka mai turki ka ɗaure, sai an ba da miliyan 10, miliyan 20, miliyan 5, miliyan 3, har miliyan 100, abin da ya sama ake karɓa, sannan a sako maka wannan mutum. In ba haka ba a kashe shi. Gaya min lokacin PDP ana yin wannan? Amsa shine babu. Akwai abubuwa da dama wanda suke bambanci. Nawa ake sai da buhun shinkafa lokacin gwamnatin PDP? Yanzu nawa ake sayarwa? Nawa ake sai da buhun masara lokacin PDP? Yanzu nawa ake sayarwa? Nawa ake sai da garin rogo kwano? Yanzu nawa ake sayarwa? Nawa ake sai da mai a da posta ɗaya? Yanzu nawa ake sayarwa? Amsoshin da yawa ga sunan a fili. Idan ka bi daga ina aka fara insurgency, shine ka ce min daga Maiduguri. Ko ba shi bane?
Haka.
Harkar tsaro. Yanzu mai harkar tsaron take ciki a Maiduguri? Har jiya ɗin nan me ake ciki a jiya? Ɗauki ba daɗi ake. Gwamnan jihar kansa ya fito ya ce lallai gwamnatin tarayya ta shiga al'amarin tsaron
jihar Borno.
Jihar Borno. Wannan a fili yake. Da mu nan da sauran Northwest mun san harkar tsaro.
Daga Abuja za ka taho, sai ƙarfe 9 da dare ta yi za ka zo Kano. Yanzu ka isa kai wannan? Har shimfiɗa muke a daji, wallahi muna zama mu huta, mu ɗan ci nama, mu yi abubuwa, sannan mu taho a shekarun baya. Yanzu ka isa kai haka?
Amma yanzu mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro ya ce an samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani.
Wallahi ba gaskiya ba ne. Na rantse da girman Allah, matsayina na musulmi, ba gaskiya ba ne. Kaga nan kanan nan, kada mu je ko ina, yanzu rashin tsaro ya shigo. Za ka ji labarin an ce Shanono kidnappers sun zo, an yi ɗauki ba daɗi da su yau kwana 4. Za ka ji an ce faruruwan kanta asalin gari na sun zo sun kashe mutane, sun raunata wasu, sun kuma tafi da wasu. Da akwai haka a jihar Kano? Nan Tsanyawa an sha kidnapping ɗin mutane. Saboda haka ya shigo Kano. Nan irin wajen su abin da ya shafi Bebeji, su Kiru, an daɗe ana yi. Abin da ya shafi wajen su Kwana Ɗan Gora nan, abin da ya shafi su dajin Falgore, da ana yi. Abin da ya shafi wajen su Kuncinan, su Makoda, ana yi. Da ana yi? Nan abin da ya shafi Gabasa, kwana-kwanan nan an kidnapping ɗin mutane. Da ana yi? Kuma wannan abubuwan mun sha faɗa wa mutane, talauci da ƙaƙa da aka jefa al'umma shi ya kawo haka. Wannan kuma duk rashin imani ne na masu mulki da kuma masu tallafa al'umma na yau da kullum.
Amma idan talakawa, Alhaji Yahaya Bagobiri, idan da talakawa sun fahimci wannan abu da kake faɗi a matsayin shine gaskiyar zahirin halin da suke ciki, APC anya ta gama shekara 8 ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari kuwa a sake bata dama har Tinubu yanzu ya zo?
To ai abin da nake gaya maka kenan, an shigar da mutane cikin matsi da matsalar talauci. Saboda haka shi kuma Bahaushe ya ce idan mutum ruwa ya ciwo shi, ko takobi ka bashi, kamawa zai, domin dai ya zo bakin gaci. Ai wannan shine amsar. An sa mutane cikin ƙaƙa na kayi na talauci. Amma fa ina gaya maka, in dai mutum za a bashi ya je zaɓi ra'ayinsa ranar zaɓe, kar a haɗa shi da abin da zai ci na kwana 1 ko kwana 2 a jefa cikin masifa, kar a bada atamfa, kar a bada shadda, kar a bada kwano ɗaya na shinkafa, kar a bada ɗan wani kuɗi, a ce kowa ya je zaɓa abin da yake so, na rantse ma da Allah PDP za ta cinye zaɓen nan na tarayyar Najeriya kaf.
Wai har yanzu kana da tsammani akan jam'iyyar PDP kenan?
Ƙwarai kuwa, ni ba na
Duk da wannan zaizayar ƙasar ta siyasa da ake ganin ta kama.
To ai abin da zaka gane, shin kullum haka mai shiga rijiya muke yi. Ka san haka mai shiga rijiya ai. Yana daɗa zurfi, yana cewa kusantar da ruwa. Amma fa ƙasa yake yi. To haka muke tafiya a yanzu. Magana ta gaskiya, duk abin da zaka ban, na san zan mutu in tadda Allah a gobe, to dole in faɗi gaskiya. Halin da muke ciki na tarayyar Najeriya, halin da muke ciki na matsalar tattalin arzikin ƙasa, na ƙaƙa na kayi, shine kullum ake ciki. Yanzu mu ɗauki misali, in za ka aurar da 'yarka, a da nawa ake kashewa, yanzu nawa ake kashewa? Misalin ba zai misaltu ba. Haka ake fama da waɗannan ƙaƙa na kayi. Sai ka yi kamar kana yi, duk abin da kake da shi sai ka sai ka rabu da shi, sannan ka samu ka aurar da 'yarka. Barka ma ake maka saboda halin da ake ciki. Da akwai wannan?
Wai jam'iyyar taka ta PDP nake magana, cewar yanzu gashi ana ta mata fafara, ana ganin jam'iyya mai mulki ita ce take ta samun tagomashi, suna ta komawa ciki. A hakan kake da tsammanin cewa
To ai ga amsa ina ga maka, su masu komawa magana ce ta ba su yarda da Allah subhanahu wata'ala ba, shi ke ba da mulki a inda ya so, a inda ya ga dama.
Amma kuma suna cewa dan kishin al'ummar su suka yi.
Wai ai jam'iyyar APC nan ce in ka ci mulki za a baka. Za a baka. Waye mai bayarwa ne?
Su masu komawar ne suke faɗan haka wai?
Tambayar ka nake dan uwa Rano, waye mai bayarwa ne?
Allah shi ke badawa.
To an manta wannan.
A'a, su masu komawar amma ba su faɗi haka a matsayin dalilin komawarsu ba, sun ce suna komawa ne don kishin al'ummarsu kuma don a samu wa jama'ar su ci gaba.
To wani kishi? Kishin kenan ka koma ka cika ajihunka ko ka cika akawun ɗinka, da yanzu abin ya wuce cika ajihu, akawun ɗinka ya tudu shine kawai ci gaban al'ummarka. Kuma nawa kake ba al'ummar? Me kake musu? Ka gina alheri ya fi ka cika akawun ɗinka.
Ka gina a kafa alheri, a yin alheri, mai kai mai ka aiwatar, to ya fi ka cika aljihunka ko akawun ɗinka.
Ko da ku abin da kake faɗa gaskiya ne, Alhaji Yahaya Bagobiri, ina makomar jam'iyyar taka inda har irin waɗannan manyan jigajigai suna ficewa?
In Allah da Ni ina kyautata zato na alkhairi, jam'iyyar PDP za ta yi nasara a zaɓen ƙasa mai zuwa in Allah ya yarda.
Ai ana tunanin shi kansa Atikun ma shi ma ficewa zai daga jam'iyyar.
To ya fice yau ko gobe ka ji zai fita, ko ya ce da kai zai fita. Wannan magana ce, maganganu ne na mutane, ka jira, ka jira. Amma ni na hangen ko yadda nake gani, PDP za ta ƙaru nan da ɗan lokaci kaɗan. Amma mutane magana suke akan yanzu me za su samu a can, saboda haka suke zuwa kuma suna samun da gaske. Amma samun fa su tuna kafin ka zama sanata wajen shekara nawa, shekara da shekaru wani ya taɓa zama sanata. Yanzu in ka ga 'ya'yansa tun da su sun mutu an ce ai babansa ya taɓa zama sanata, ba ma za ka yadda ba, saboda kai yanzu gani kake yanzu ne lokacin ka. In abin duniya kake tunani, tuni wani ya tara shi shekara 50 zuwa 60 baya, yanzu ma babu gurbin abin. Kai ma haka za ka wuce, wani ya zo nan gaba yana yi kamar baka taɓa yi ba. Saboda ka gina alheri ya fi ka riƙa irin wannan tunanin me za ka samu yanzu.
Alhaji Yahaya Bagobiri, kallon jam'iyyar taka a cikin gida da rikice-rikice da ke damunta, menene tunaninka game da abin da ake zargin cewar irin su ministan Abuja Wike suna yi domin su ƙara lalata jam'iyyar ko kasarata?
Na. To magana kenan, Wike, Wike, Wike. To shi Nyesom Wike babu shakka ya zama gwamna a jihar Rivers, kuma a baya sani na da shi jajirtacce ne a cikin jam'iyyar PDP, ɗan jam'iyyar PDP ne. Amma tun da ya bar gwamna, wasu dalilai suka sa ba a tafi da shi a mataimakin shugaban ƙasa ba wanda zai mara wa shi Alhaji Atiku baya, ya zama yana bu amba, har ma ya kai ga cewa an ba shi minista domin ya yaƙi jam'iyyarsa. Kuma jam'iyyar PDP ba ta sahale mai ya tafi ya je ya nemi minista ba, ya zama shine ministan Abuja yanzu. To ko daidai ko ba daidai ba, an ce wai yana jan wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP domin ya raba kawunansa a inda suke a jihohinsu. Ni ina ganin ni Alhaji Yahaya Bagobiri, rabona da in ga Nyesom Wike da idona ko mu gaisa da shi tun 2019 a Port Harcourt Convention, inda muka je convention a jiharsa yana gamna, kuma mai girma Atiku Abubakar ya ci zaɓen wato share fage na cikin jam'iyyar PDP. A wannan lokacin ni ne coordinator a jihar Kano.
Zaɓen fidda gwani. Shi Atiku?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
A har yanzu 2011 ni ne coordinator sa, 2019 ni ne coordinator sa, 2023 ɗin nan ni ne coordinator sa. A halin yanzu sai dai gobe in za a yi zai takara, to shikenan watakila zai sake coordinator, amma dai har yanzu ni ne coordinator sa a jihar Kano. Saboda haka irin waɗannan zarge-zarge da mutane suke yi cewa Nyesom Wike yana janye mutane zuwa jam'iyya mai mulki a halin yanzu, mu dai a nan jihar Kano, tun daga mai girma Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, zuwa sanata distinguished Sanata Bello Hayatu da irina da sauransu, ba mu da wata alaƙa whatsoever da shi Nyesom Wike. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma waɗanda yake ja bai wuce na ɗan gishiri kila da suke ɗanɗanawa ba, shi ma zai wuce. Kuma duk wanda ke yin wata maƙarƙashi a cikin gidan jam'iyyar PDP, za a sake convention a nan watan August mai zuwa in Allah ya kai mu. Kuma a nan jihar Kano za a yi convention na tarayyar Najeriya na jam'iyyar PDP. Ka sa ido ka gani, lokacin zai zo, kuma za a yi convention na ƙasa a jihar Kano. Wannan shine.
Alhaji Yahaya Bagobiri, Nyesom Wike an yi mashi wannan zargi a gefe guda, amma kuma ayyukan 'yan siyasar a zahiri, musamman jigajigai da suke yin biyayya ga ita jam'iyyar PDP, yana gaskata zargin da ake yi a fili cewar jam'iyyar APC ko shugaban ƙasa mai mulki so yake yayi tsari irin na jam'iyya ɗaya, wato one party system. Ka gamsu da wannan abin da ake hasashe?
To, Najeriya mai faɗi, mai ƙasa da faɗi haka, da al'umma daban-daban masu ra'ayi daban-daban.
An gwada abubuwa da dama da ake son su tabbata na son zuciyar mutum ɗaya, amma saboda yawan al'ummar ƙasar da bambance-bambancen ra'ayi na mutanen ƙasar, hakan ba ta yiwu ba. Yanzu ma haka ba za ta yiwu ba. In baka misali kaɗan daga ciki, an yi zaɓe a 1970 da 2003, sorry, 20, 1982 ko 83, sorry.
1993?
1983, 83, na Shehu Ali Usman Shagari, jam'iyyarsa ta NPN, wanda ya nemi ya kwakwace waɗansu jihohi da dama. Mulkin bai wuce wata 3 ba. Na fata ka gane. An yi ƙoƙari an hana Chief MKO Abiola zaɓe a wannan shekarar 1993 da ya ci zaɓe, aka ƙwace, aka hau, amma mulkin bai yi ya ɗore a ci gaba da wani ra'ayi ba, wannan ta kare. Saboda haka shi kansa Chief Olusegun Obasanjo ya gama shekara 8 ɗinsa, mutane sun kaɗa gangar ta zarci, ya nemi ya zarce, ya zarce ɗin, amsa shine a'a. Saboda ƙasa mai yawa irin Najeriya, Allah yana santa. Idan wasu mutane suna ta ƙoƙarin su fito da wani son zuciya, one party system, one kaza kaza, one kaza kaza, to su jira ikon Allah su gani. In dai abubuwan da suke sakawa ba tsakani da Allah ba ne, to ba inda zai ci. Wannan shine amsa ta gaskiya.
To mu kalli mulkin da ake tsaka da yi a halin yanzu. Akalla shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shafe shekara 2 a gadon mulki. Kafin shi kuma akwai shekara 8 da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya yi. Jam'iyyar APC ita ce ta ajiye jam'iyyar PDP a gefe guda lokacin da aka kawo ƙarshen mulkin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Daga wannan lokaci zuwa yanzu ka ɗan fara bayar da misalai na abubuwan da aka samu sauyi da koma baya ga su al'umma talakawa za su iya aunawa su gani. Amma ta fuskar mulki tsakanin waɗannan tagwayen gwamnatoci guda biyu a jam'iyyar APC da ta tsohon shugaba Buhari da kuma ta Tinubu da take ciki a yanzu, menene bambancin da ke bayyana a zahiri da zai iya zama izina ne ga talakawa su gane cewa eh, lallai PDP din ita ce jirgin fito?
To ai gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta APC da shekara 8 da kuma gwamnatin da shi mai girma a wannan yayi, a Bola Ahmed Tinubu, ai ɗan juma ne da ɗan jimmai, har ɗan jimman ma ya fi ɗan juma. Gaskiyar al'amari kenan. Saboda haka ba za ka ce shugabanci gaba ɗaya an yi shi an gama babu abin da aka yi ba, amma gaskiya ɓannar ta fi gyaran yawa. Tun daga Muhammadu Buhari ake tafka ɓanna a ƙasar nan, aka kwashi kuɗin mutane san rai, kuma babu abin da aka yi. Sai a ce Allah wadai, sai a ce Allah wadai. Har ya miƙa mulkin nan a Allah wadai muke. A karkashe rayukan al'umma, sai a ce Allah wadai. A yi ta'adi a can, sai a ce Allah wadai. Yanzu ma kuma gashi da shi wannan Chief Bola Ahmed Tinubu ya shigo, abubuwa ƙaruwa suka yi sama da baya. Da muna sayan mai ma dama-dama lita 140, ana shiga wannan mulkin ya koma 600 da wani abu. Yanzu nawa kake sayan litan mai? Kusan 1000 ba kaɗan. Saboda haka in ka miƙa dubbai, iyakacin lita 10 za a baka ko lita 20. In ka miƙa lita 20,000, lita 20 za a baka. Kafin ka je ka samo 20,000, sai ka yi wahalar gaske, ka yi kamar kana yi, sannan ka samu kuɗin, amma duk ka miƙa wa mai mai. Da nawa ne kwanon shinkafa da za ka sa a gidanka ya abinci? 300 da kaɗan ne. Yanzu ya koma 3,800 ko 4,000. Nawa kake ɗauka a wata? Idan kana ɗauka ma, kana ɗaukar 70,000, za ka iya sayan kwanon buhun shinkafa ɗaya ka ajiye gidanka ka jingine, sannan ka ci za ka yi al'amura da sauran canjin da ke hannunka.
Sai kai sa'a ma 70,000 ɗin za ta sai buhun shinkafa.
Alhaji Yahaya Bagobiri, duk wannan fa ana ganin motsi ne na tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya ma, ba wai iya Najeriya ce kawai ta faɗa wannan yanayi ba.
To ai da ni da kai duniyar mu Najeriya. Idan an samu hauhawar farashi, to duniyar mu ita ce Najeriya. Idan an samu sauƙi, duniyar mu ita ce Najeriya. Akwai ƙasashe da dama da suke cin, talaka yake cin abinci sau uku, ya kai 'ya'yansa makaranta, shi ma ya yi walwala, ya sa sutura yadda yake so. Najeriya fa, mafi yawancin mutane suna tafiya akan titi sun zama haukatan ƙarfi da yaji. Za ga mutum yana magana, sai ma an yi mai hon mota za ta kaɗe shi, bai san ma mota tana kusa da shi ba.
A Najeriya?
A Najeriya, wuri da dama, har nan Kano. Abin da ake ci kenan. Ko za ka ga mutum na tafiya a ƙasa yana magana shi kaɗai, kai ka ce da wani yake magana. Me ya baro gida, ina za shi, bai ma san inda ya dosa ba. Al'amarin da ake ci kenan. Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda haka jam'iyyar APC bata zama jirgin fito ko mafita ga al'ummar ƙasa
ba. Ni ban ga abin da aka yi ba, tsakani da Allah. Tsaro ma gaba ɗaya, maganar tsaro ya lalace, maganar tattalin arzikin ƙasa ta lalace, maganar harkar yau da kullum ta sakwarkwace gaba ɗaya ta lalace. Kullum kuma ci ake ai za a gyara, ai za a gyara, ina gyaran yake?
To amma inda a ce yau PDP za ta dawo bakin mulki, duk da wannan taɓarɓarewar tattalin arziki da sauransu, kana da kyakkyawan zaton kenan rayuwa za ta iya komawa kamar yadda take a da lokacin da kuna mulkin?
Eh to, ko bata koma ba, za a samu sauƙi fiye da yadda ake ciki yanzu. Fiye da yadda ake ciki yanzu. Saboda sai ka shimfiɗa adalci, kai ma gwamnatin taka za ta tafi a adalci. In ka shimfiɗa zalunci, haka gwamnatin taka za ta tafi a rashin zalunci.
A jam'iyyar ku ta PDP, wane ne kake tsammanin in ya samu takarar shugabancin ƙasa zai iya kwatanta wannan adalci?
Ai PDP mu taken mu, duk wanda Allah ya ba nasara za ka ga yayi abin ku zo ku gani. Duk wanda Allah ya ba nasara, ina kyautata wannan tsammanin. Wannan shine.
Kafin mu shigo siyasar jihar Kano, abu guda ɗaya nake so ka ɗan yi tsokaci a kai.
Na'am.
Gwamnan da aka tuɓe a jihar Rivers, wato Sim Fubara.
Na'am.
Dalilin rikice-rikicen siyasa duk da yake faruwa dai tsakaninsa da shi ministan Abuja Nyesom Wike. A baya-bayan nan sai aka riƙa maganar cewar shi ma ya je ya kama kafar ministan Abuja yana ba shi haƙuri, kuma ya yi maganar cewar akwai yiwuwar fa in an gan shi a jam'iyyar APC, to a sani PDP ku ne kuka yi watsi da shi, ba ku yi masa rana ba lokacin da ya faɗa wannan matsala. Menene tsokacin da zaka iya?
Eh to, ni ma na ji wai kamar yadda ka ji wai. Duk kuma labarin a wai yake, tunda da ni da kai lokacin da aka yi wannan abubuwa ko ake cin hakan ba da kai aka yi ba. Ni ma ba da ni aka yi ba. Amma kamar yadda ka ji wai, ni ma na ji wai. Wannan labarin haka yake. Ka bari ni da kai mu jira lokaci mu gani, shin zai koma APC ne? Shin abubuwan za su zai dawo daga rakiyar PDP ne? To wannan lokaci ne zai nuna.
Amma me yasa PDP bata mara masa baya ba lokacin da yana can wancan?
Babu bayan da PDP ba ta mara mai ba. Gwamnonin nan gaba ɗaya sun jajanta mai, kuma sun yi solidarity, sun tafi har jihar, kuma sun zauna da shi, sun nuna mai suna goyon bayansa, suna tare da shi 100%. Abin da za su iya yi kenan, ba makami za su ɗauka su harbi wani ba ko su ɗauki itace su daki wani. Iyakacin abu za su nuna kenan. Hasali ma sun shigar da ƙara a dunkule da yawun ba su yadda da abin da aka yi na state of emergency da aka saka kantoma a wannan jiha ba. To iya abin da za su yi kenan kuma sun yi.
Shi amma yana ganin duk da haka abin bai wadatar ba.
To me za su yi? Magana ce ta kana fawa kai ne komai, baka fawa ba komai ba ne kai. Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda haka me Alhaji Yahaya Bagobiri ke hasashe game da 2027?
To, hasashen da nake na farko dai, ina hasashe gaskiya za a yi zaɓe kaci kaci baka ci baka ci.
To, irinsa za a yi?
E, ni hasashen da nake kenan. Zan iya yin zama na yi daidai, zan iya zama ban yi daidai ba, amma dai hasashen da nake yi, za a iya yin zaɓe kaci kaci baka ci baka ci. Amma fa ina jan hankalin waɗanda suke irin wannan shiri, to su guji abin da zai biyo bayan yin haka.
Akwai ƙalubale?
Da yawa kuwa. Ai na ba da misali da abubuwan da suka faru a gwamnatocin baya, kuma ka ji su. Na lissafa su. Su guji irin wannan. Duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, lillahi wa rasuli, ka shimfiɗa adalci. Za ka ga adalci a kanka, za ka ga adalci a iyalanka, za ka ga adalci a cikin al'amuranka da kake tafiyarwa na yau da kullum. Allah yana tare da al'umma har yanzu. Ba wai a ce wai ai da abin da za ka yi kawai ka yi abin da ka ga dama ba. Ba daidai ba ne wannan. Wannan kira ne gare ni ga mahukunta da suke ƙoƙarin irin wannan abubuwan.
To idan muka dawo jihar Kano, kafin dai mu shiga mulkin da shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi, mu fara da tsokaci akan shi madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ma ana yin hasashen cewar yana shanshana jam'iyyar APC, ko kowa ya koma ko kuma a ƙulla ƙawance tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu. Sakamakon nan su Atiku su ma suna ta yin ƙawance, ana son a yi gangan kuɗin a kayar da Tinubu. In suka haɗa kai da Tinubu da Kwankwaso, to wai za su iya ba wa mara kunya. Menene ta cewar ka akan wannan abu?
To gaskiya shi ma amsar da na baka ba ita zan baka yanzu. Ka ji labarin waiwai ta yawa a gari, ni ma na ji labarin waiwai hakan tana yawo a gari.
Shi ma har ya nemi shawarar jama'a magoya baya cewar ko a zauna a NNPP ko a yi ƙawance a shiga APC ko kuma a yi ƙawance da CSD.
Waye nemi shawarar Kai ka ji da kai akai?
Shi Kwankwaso. An ce ya nema.
To ai an ce ne shine wai. Ka bari mu jira lokaci mu gani. Eh.
Ya faɗa ai da bakinsa ne yana neman shawara.
Shine na ce ka bari mu jira, ni ma na jin, kai ma ka ji. Amma ai abin bai faru ba tukun. Mu jira mu ji. Yanzu duk siyasun nan a Najeriya ana yin su plus and minus, wannan su fita daga can, wannan su koma can, wannan su fita daga can, wannan su koma can.
Juyin waina ne kenan.
Har yanzu ana yin wannan, ba kuma za a zauna daram da ƙau da gindi ba, aƙalla sai ƙarshen Disamba zuwa January, nan ne za ka ga an zauna daram. Akwai lissafe-lissafe iri-iri. Misali zan baka. Shi kansa madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai jita-jitar da so yake mai girma Wazirin Adamawa ya sa kafa ya fice daga jam'iyyar PDP, shi kuma ya dawo PDP. Kaga wannan ma shi ma na ji wai, tunda ban tabbatar ba.
In ya dawo PDP sai ta yi masa rana shi a lokacin.
Can nan yake da zai iya yin takara, akwai platform, zai iya samun platform mai takarar shugaban ƙasarsa a ciki. Ai kowanne akwai irin nashi lissafe-lissafen. Saboda haka idan kuma ka dubi can ɗin da yake son ya koma yanzu, waye national chairman na APC?
Ganduje.
To ai kaga akwai wahala zaman.
Zaman doya da manja za a yi?
To ni dai ban ce maka ba, amma dai akwai wahala. Ko zaman manja da manja za a yi, ko zaman doya da doya za a yi.
Ma'ana Yahaya Bagobiri yana hango cewar ba za su iya zama inuwa guda ɗaya ba sai an samu
A cire manja. Ni dai ban ce ma ba za a iya zama wuri ɗaya ba, amma dai akwai wahala. Kuma idan har hakan ta faru, to plus and minus ɗin da na gaya maka dole za ta faru. Dole za ka ga waɗansu magoya bayan ɗayan sun fita daga wani gurin sun koma wani gurin, waɗansu sun fita daga wani gurin sun koma wani gurin. Akwai wannan lissafe-lissafen. Amma lokaci ne zai nuna, kamar yadda na faɗa maka.
Idan yau aka ji labari cewar Kwankwason ya shiga APC, me Yahaya Bagobiri yake hasashe game da juyin da za a yi na siyasa?
Ito ina ta mamaki, zan ci gaba da mamaki ƙwarai da gaske, kasancewar yadda yake ganin ana juyin wato waina da talaka. Jam'iyyar APC tana juyin waina da talaka, kuma zai je ya faɗa mata. Ni zan yi mamaki ƙwarai da gaske, amma ban ce lallai ba. Amma kamar yadda na san halin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma na zauna da shi iya gwargwadon zaman da ne da shi, ba na jin zai shiga zai faɗa kuskure akan kuskure.
Menene kuskure akan kuskure?
Eh to, abin da ya daɗe yana faɗa ne cewa in dai kaga talaka a APC, to na haukansa ya kai tibran, ko ba haka aka ce ya faɗa ba? To zai je wurin mahaukatan ne? Eh.
Wannan ta sa kake ganin ba zai iya komawa APC ba?
Ban ce da kai lallai, amma dai ina ganin akwai abubuwa da wahala da zai zaman zai yiwu.
To amma siyasa ana ganin
Ko zaman ya yiwu, kamar zama ne na kyanwa ila da bera, ba za a zauna rami ɗaya ba. Dole wanda ya sa ya samu kansa ya fita, to ba zai sake koma ramu ba. Ina fata ka gane. Saboda haka amsa shine dole ka same shi a B. In wannan yana A ko wannan yana A, dole ka samu wancan a B, ko wannan yana B, dole ka same shi a A.
Tsakanin shi Kwankwason da wa kenan?
Da shi Abdullahi Umar Ganduje da magoya bayan.
To amma ana ganin alakar shi Kwankwaso yanzu kai tsaye da Tinubu yake yi. Idan Tinubu ya ja shi, shikenan kaga ruwa ta sha.
A to ai shine na ce dole za a yi plus and minus.
Kenan kana hasashen in yau Kwankwaso zai shiga, to su Ganduje su kuma za su fashe su koma?
To yanzu sai na fito maka da lissafin karara.
Eh, ai dan wai masu kallo su gane.
To yanzu lissafin da nake so in fito maka da shi. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana faɗa sanatocinsa, yana fa da gwamnansa, yana fa da 'yan majalisar tarayyarsa, yana fa da 'yan majalisar jiha. Haka ne?
Yanzu sanata ɗaya yake da shi.
To ai guri biyun ma akwai masu buƙata hakukutar da su a baya. Yanzu ai suna nan. In ya shiga, waɗannan mutanen ba su yi laifi ba, zai kore su ya waɗansu shiga? Amsa shine a'a. Abdullahi Umar Ganduje yana da 'yan takarkarinsa na gwamna, na sanatoci, haka ne? Na House of Reps, waɗansu ma suna kan kujerunsu, da na State Assembly, wasu ma suna kan kujerunsu. Shin zai haƙura ne ya ce ku haƙuri, ga wani ya shigo, shi ya zuba nashi ne in haƙura? Kaga amsa plus and minus ya taho. Shine nake baka wancan amsa a dunkule. Dole ka sami wannan belonging to A, wancan belonging to B.
Amma ina ka baro hasashen da ku 'yan siyasa kuke cewar ba a samun maki na dindindin, babu masoyi na dindindin? Wai buƙata tana iya haɗawa.
Gaskiya ne, kalma ce ana yi.
To ka sani ko nan gaba tunda buƙatar za ta iya haɗawa, wataƙila a ce kuma da an lallashi juna an zauna lafiya lau.
To muna fata.
Amma da kamar wuya?
A to me zan ce da kai? Can ne muna fata. Amma dai Bahaushe ya sa abin da nake bi.
Haka. To mu kalli mulkin da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke a jihar Katakan.
Na'am.
Mecece gamsuwarka ko rashin ta game da salon mulkin da yake tafiyarwa?
To Injiniya Abba Kabir Yusuf, in ka dawo jihar Kano a matsayinsa na gwamna, abin da zan iya baka amsa shine yana kwatanta bakin ƙoƙari a aikinsa na gwamnati. Gaskiyar lamari. Kuma yana sauraron koke-koken mutane. Tunda ni shaida ne. Alal misali, wannan Lahadin da ta wuce an ƙaddamar da wannan aikin titin daga nan har gada. Yanzu ta gaba ka biyo ko? Kaga dai kwalta ce. Wani bawan Allah ne mana shi, Alhaji Lawan Huntuwa. Dan majalisar tarayya Alhaji wato Honorable Hassan Usaini, shi kuma ya zo da ƙaddamar da ƙarasa shi har can abin da ya shafi gadar Tudun Wada. Gwamna ya zo gurin, ni na zama ni ina cikin baƙi da na halarci gurin. A matsayina na dattijan wannan unguwa, wannan gari, ni ne shugaban dattawan wannan gari. Na shiga, na je gurin, na yi kuka cewa akwai titi da ya taso daga Mai Malari ya shigo garin nan, ya kwana ya haɗe da masallaci, muna roƙon ya yi mana. Take ɗauko ɗan note ɗinsa ya rubuta. Na ce akwai kuma muna da buƙatar senior secondary school. Take ɗauki biran alƙalaminsa ya rubuta. Kuma ban tashi daga gurin ba sai da ya aiko ya ce ya zai turo gobe Monday za a auna wannan guri. Yanzu na ce baya wani abu. To ni kaga a inda nake gani yana sauraron mutane kuma yana sauƙaƙa gaba irin ta siyasa. Yanzu shekaran jiya na samu labari an ce ya je Bichi yi wa Rabi'u Suleiman gaisuwa. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
A baya baya ma ya yi wa Abdullahi Abbas gaisuwa.
To a baya baya ma ga inda suka yi da Abdullahi Abbas. Saboda haka kaga waɗannan abubuwa mutane za su auna, eh, ai yana da sauƙi kuma zai iya Kawo ci gaba a jihar Kano. Aikace aikace kuma bakin gwargwado an ce ana ta yi wurare da dama bakin gwargwado. To kaga ni a guri na Abba yana ƙoƙari. Gaskiyar magana kenan, ba zan zalunce shi akan wannan ba.
To amma ga ƙalubale da aka riƙa yi kokawa akai cewar mulkin kamar shi sitiyari ne, juya shi ake yi ta bayan fage. Wai shi madugun Kwankwasiyyar dai shi da yake sarrafa gwamnatin ta bayan fage.
Eh, akwai wannan koke-koken, gaskiya ne, amma kuma idan ka auna da wannan abubuwan da ya zama yana tafiya wajen irin gaishe-gaishe, irin waɗannan abubuwan da sauransu, to ai kaga za a ce hali bai zama ɗaya ba. Haka ne ko ba gaba ne?
Haka.
Za a ce hali ai bai zama ɗaya ba, tunda na baka misali da abubuwan da yake yi. Ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, amma da na je gurin aka karɓan hannu biyu. Na ce Abba yana da irin wannan ƙabilancin? Ai kaga ba zan mai wata shaida mummuna wacce ba haka na samai ba.
Haka.
Kuma dai dama ai an zauna duka da juna, duk mun zauna a gaban shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ne dattawa na gabansa shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Har kafin bari na in ci gaba da zama na inda nake, ai muna tare da Rabi'u Musa Kwankwaso, duk kuma inda za shi tare muke har kafin Allah ya sa ni in rabu da shi. Wannan shine gaskiyar magana.
Halin da jihar Kano take ciki a siyasance da rigingimin da ake tsaka da yi da har a yau muke ansa sunan masu sarakuna guda biyu, kowa yana ikirarin shine sarki. Baya ga matsaloli na siyasa da rigingimin suka haifar da ake ganin an samu koma baya a bangarori daban-daban. Akwai masu ra'ayin cewar halin da aka tsinci kai da Kwankwaso da Gandujan nan su ne ummul aba'isi. Kai ma kana irin wannan ra'ayi?
Eh, to ai akwai masu cewa ai rigimar Kano Kwankwaso ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje su suka kawo rigingimu, su suka yi waye, su suka yi waye. To yanzu wannan tunanin na mutane da suke gaskiya ne? Shi a duk inda ka je, faɗa ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, dole ka samu shugaba. Ko? To me kuskure in an ce jagoran ɗariƙar Kwankwasiya yana jagoranta al'ummarsa? Me kuskure in an ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana jagoranta mutanensa? Kowa so yake ya ga shi ne lamba ɗaya ba lamba biyu ba. Na ganin rigimar Kano kenan.
To ai amma an ce ba a sarki biyu a gari ɗaya.
A haka wani yana da sauƙi, wani yana da zafi. Dama haka kuma rayuwa take. Wani baya ɗauka abu da sauƙi, wani kuma yana ɗauka abu da sauƙi. Haka za ka samu mutane suna da bambancin ra'ayi daban-daban. Amma mutum biyun nan far back ni tare na san su, tare nake ganin su, kuma al'amuransu tare suke yi. Aka samu clash na siyasa. To saboda haka sai lokacin da Allah ya kawo warwarewar sai a warware, sai a ci gaba tafiya. Amma yanzu creating ɗin masarauta guda biyu a jihar Kano, wato ta karya tarihin da ake cewa da Hausa suka daɗe suna cewa ba a sarki biyu a gari ɗaya. Ko ba haka Hausa suka daɗe suna faɗa ba? To yanzu an yi sarki biyu a gari ɗaya. Gashi kuma kowa na zaune, kowa na ba da umarni daidai nashi. In an tashi naɗa hakimai, wannan ya naɗa nashi, wannan ma ya naɗa nashi. Yanzu halin da ake ciki kenan. Sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Ƙarshen ku shine kotun Allah ya isa, ita ce kotun ƙarshe.
Kotun koli.
Kotun koli ta yanke shari'a, wane ne, a'a ba wane ba ne. To wataƙila daga nan shikenan sai a samu zaman lafiya. Wannan shine fatanmu. Amma dai a yanzu kam muna cikin rarrabuwa ta maganar sarakuna.
Kuma baka yadda waɗannan mutane biyun su ne sila ba?
To dama kuma yana sila mana, su ne sila, na yadda da haka. Amma shine abin amsar da na baka ta farko, na ce kowa yana nema ya zama lamba ɗaya ba biyu ba. Aha, shine kawo al'amarin.
To me yasa ba za su haɗa kansu don ci gaban jihar ba?
To aka kake gani mu a siyasa ba haka take ba. Yawwa.
Hakan ɗin abu ne mai wahala?
Ban ce da kai yana da wahala ba, amma a siyasa ba haka yake ba. A Hausa suna cewa durƙusawa dawai ba gajiya ba ne ko? To a siyasa gajiyawa ne. Yawwa.
Ga kowa da kowa ko a'a ga wasu mutane?
A siyasa gajiyawa ne. Shine amsa a dunkule.
Yauwa, idan na yi surrendering, na zama na ce a na yarda na bi ka, akwai kalmar da Bahaushe ke cewa kowa ya tuba
dan wuya.
Ba lada. Na fata ka gane.
Eh.
To sai ga an ci gaba da tafiya haka. Ni akwai masu cewa ai kai ne, wallahi ba wanda isa, kai ne dan wane jikan wane mai kakawa ne. Wannan ma yana cewa yowa ma isa, kai ne dan wane jikan wane mai. To dole an samu division. Kai akwai naka masu kirarin, wancan ma akwai nashi masu kirarin. Haka ake ta tafiya a siyasa.
Amma wannan bai rusa martabar jihar Kano ba da ake ganin cewar jiha ce mai tarihi da dattijai?
Oh, ni a guri na ba abin da rusa martabar Kano. Ni a
To shi wannan rikicin bai rusa martabar Kano ba?
A guri na ba abin da rusa martabar jihar Kano, karuwa ta yi.
Samun sarakuna guda biyun kadai ba rusa martabar jihar Kano?
To ai an kare tarihin da nake faɗa maka.
Eh, to ba rusa martabar Kano ba ne ba wannan? Karya tarihi.
To martaba kamar ya? Yanzu ina son ma in tambaye ka, shin me sarki ke yi? Me aikin sarki yanzu?
A matsayin dai iyayen al'umma ne da suke bada
A to ai iyayen al'umma, mun yarda iyayen al'umma ne, shikenan su zama su iyayen al'umma, amma sarki baya daurewa, sarki baya kwancewa, sarki baya da grant, sarki baya da kurkuku, sarki baya da wane ne ko?
Amma ana ganin martabar sarakuna din da Hausa Fulani ba ta raba.
Ai martaba sunan su kenan, iya abin da aka ba su na martaba, amma tsarin mulki ya jingine su waje ɗaya tuni, ba a komai da su.
Wannan dalilin yasa baka galli abin a matsayin illa ce ga Kano ba?
Ni ban kalle shi a wani abin nan ba. In an tabbatar da mutum ɗaya, shikenan, babban aikinsa za a yi bako daga Abuja ko za a yi bako daga ƙasar waje ya zo yana son ya ga al'adunmu na gargajiya, in za a yi hawa na sallah ko na waye, shikenan ya zo a ajiye mai kujera ya kalla ga mai martaba sarki. Daga nan ga yamin aikin. In ya ga dama ya kira hakimansa su zo su faɗi su gaisuwa, shikenan a ce ana gaisuwa, dagaci ya zo a kawo shi a gaisuwa. An yi mutuwa, shikenan a ce sarki na gaisuwa. Menene aikin?
Amma Alhaji Yahaya Bagobiri, ganin cewa suna da ikon faɗa a ji a cikin al'umma.
Zai kwalta ne ko zai yi?
A'a, wai ta fuskar ikon faɗa a ji a cikin al'umma da suke iya saita alƙibla su ma a matsayin su na manya.
Alhaji, ga mutane suna riƙe da grant a hannunsu suke.
A baya bayan nan fa aka samu Alhaji Yahaya Bagobiri.
Local government chairman yana tasarrufi da miliyoyi.
Yahaya Bagobiri, a baya bayan nan fa aka samu an bayar da umarni ko rubuto wasiƙa ma ana gayyatar ɗaya daga cikin sarakunan nan zuwa Abuja wai za a tuhume shi. Kafin nan aka samu gwamnatin Kano ita ma tana yin umarnin a fitar da wancan sarkin, ɗaya sarkin shi ma daga gidan. Duk wannan ba karya martabar su ba ne ba a idan an kalli al'adar malam Bahaushe da girmama su?
Kace na ce ne na siyasa, me kaga ya tabbata? Ai kace na ce ne kawai na siyasa, kar ka ɗauke shi a komai.
Saboda haka ba zai taɓa kawo wata illa ba ku a gurin ku?
To me? Ni ban ga wata ta illa ba. Kawai faɗa ce ta fadar baki a ce uhun, ai gashi nan an gaishe shi, a shikenan. Gobe kuma an waye gari an ce ai an fasa. Ko na ji wancan shi kuma yana da alfarma a sama, shi ma ana gayyatar sa ya je taron sarakuna, ya je wa shi ma damarsa ce ta can tarayya da aka bashi. To shikenan fa.
Wannan bai da wata illa a game da makomar Kano.
Ni ban ga illa ba. A bari a yanke hukunci. Duk ranar da aka yanke hukunci, kotun koli ta yanke hukunci, shikenan muna da sarki ɗaya. Amma dai yanzu a ci gaba da turzawa mu gani.
Na'am, a ci gaba da ansa sarakuna biyu.
A ci gaba da turzawa mu gani.
Na'am. To kafin mu yi sallama da masu kallo, menene muhimmin saƙon Alhaji Yahaya Bagobiri?
To alhamdulillah, saƙona ga al'umma ta Najeriya, jihar Kano, shine zaɓe yana zuwa a 2027. Da fatan mu tsaya mu natsu mu zaɓi abin da zai fishe mu. Fishe mu shine kada mu yadda a jama da 'yan kuɗi ƙalilan, shikenan mu zaɓen tumun dare. Kuma bayan wannan shine ina yi wa al'ummar jihar Kano jaje da ta'aziyya wajen kidnappers da suke ƙoƙari yammacin Kano su shigo. Da fatan Allah ya kare mu, kuma a tashi da addu'a, kuma jami'ai hukumomi su lura sosai su sa tsaro yadda ya kamata domin al'amuran jihar Kano ta ansa sunanta Kano tumbin giwa. Ko da mai ka zo an fi ka. A halin da ake ciki, mutumin Maiduguri yana Kano, mutumin Yobe yana Kano, mutumin Adamawa yana Kano, mutumin Katsina yana Kano, mutumin Zamfara yana Kano, mutumin Kebbi, Sokoto da sauran jihohi, Kaduna da sauransu, duk an dawo Kano. Nan ne za ka iya kwanciya ka rufe ɗakin ka ba tattare da wani ɗan ta'adda ya zo ya far maka ba. Abin da ya ɗan rage mana shine masu ƙwacen waya, masu sara suka, Su ma muna kira ga hukumomi da su tashi tsaye su maganin su. Na gode ƙwarai da gaske, kamar yadda ka zo muka yi firar nan, muka tattauna, muka yi taɗi, mutane su ɗauki waɗansu abubuwan daga cikin abin da na faɗa, kuma abin da na yi kuskure Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Na salama, assalamu alaikum.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Alhaji Yahaya Bagobiri, guda ne cikin dattijan siyasa a jihar Kano. Yanzu haka kamar yadda kuka ji shine shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.